Shin Galaxy AirPod ko AirPod su kaɗai ne earphone marasa waya da za ka iya amfani da su cikin kwanciyar hankali, ko kuma akwai masu sauƙi da za ka iya amfani da su? Wannan shine abin da bidiyon mu yake ɗauke da shi, ku biyo mu. Jama'a, barkanmu da waƙa, barkanmu da sake sauraro ku a cikin tashar Jakadan Fasaha tare da ni Abdulbasit Musa, inda a yau za mu tattauna akan wani earbud da muke da shi wanda ƙwarai ba wani kamfanin da za a ce gashi shi ya yi. Kasancewar yanzu ba fa dole sai wai kamfanin da ka sani za ka iya siyan abubuwan su ba. Chinese ɗin su ma suna ƙoƙari. Wannan ya sa muka duba wani earpiece a pejin kasuwancin nan na bellakano.com, wanda a nan muka siyi wannan earpiece na EBTWS01, wanda ko a sunan shi kenan, wanda in ka duba site ɗin Bello Kano za ka gan shi ana sai da shi ₦7,000 da ‘yan kai, wanda in ka buɗe kwalin shi za ka ga ya zo daga case ɗin sai earbud guda biyu, sai kuma ɗan ƙaramar caja da za ka caja shi. Wanda daga case za ka ga ba laifi ƙwarai da gaske, abun 7,000 babu laifi, wanda in ka duba kuma za ka ga ƙwarai da gaske cewa duka abin da kake buƙata yana yi. Yana da touch control wanda ba ruwanka da wani bayanin dogon bayanin cewa ga waye ga magana, za ka iya pause daga kunnenka. Yadda yake zama a kunne, yana zama ƙwarai a kunne sosai, ba ka da matsala, sai dai gaskiya yana shiga kunne sosai. Ko me za ka yi, sai dai in za ka kwanta shi ne za ka yi, saboda sensor da yake da shi shine za ka ga yana taɓa yana pause da waye. Kamar yadda in ka taɓa shi zai yi pause, in ka taɓa sau biyu a hankali wannan kuma zai ma kiran wayar da ka kira ƙarshe. In ka taɓa ka danne shi, shine zai kunnu ko kuma ya kasu. Wanda in ka taɓa ya ɗan yi ƙara ka ja gaba, zai canja ma waƙa gaba ko kuma ya dama da ita baya. Wanda sun abubuwan da yake yi daga shi kenan, wanda in kana wayarka tana aljihu, kana ɗan jogging haka ko kuma kana yin wasu abubuwa da ba ka buƙatar ka fito da wayarka. Kasancewar yanzu kana hanya za ka ga ƙwacen waya da abubuwa yayi yawa, so komai da kake buƙata a kira ka ka taɓa zai ɗaukan ma waya. Irin wannan abubuwa da dama dai za ka iya yi da shi. Kamar yadda ka san earbud dai haka yake shiga ya zauna sosai, za ka ji magana sai an yi da ƙarfi a yayin da ka sa biyu, amma kuma daɗin daɗawa yana iya aiki da guda ɗaya. Shi earpiece ɗin yana da gida ne, wanda gidansa da shi ake caja shi, wanda a ciki yana zuwa daga gidan ne sai ‘yar ƙaramar caja. Kuma quality shi babu laifi, domin cewa aƙalla in ka caja shi za ka yi awa 5 zuwa 6 kana amfani da shi, wanda cajin sa yana kai aƙalla awa 1.5 zuwa awa 2. Sai kuma quality shi kansa earpiece ɗin, matuƙar cewa ka bar shi cajin shi ya ɗauke, gaskiya abin da na fuskanta shine yana da wajen wahalar kai boosting ɗinsa, domin zai daɗe ka ga kamar baya cajin, tunda akwai ‘yan fitilu a nan da suke nuna ƙarfin cajin shi. Za ka ga ya tsaya a farko, tunda na bar shi akwai lokacin da I was busy ina yin wasu abubuwa ya daɗe har ya ɗauke. Bayan ya ɗauke, so sai da ƙyar na samu ya sake dawowa. So ina ganin a yayin da ya ci low battery ka kashe shi ka ajiye zai fi sauƙi, ba sai ya mutu da kanshi ba. Sai abu na gaba, ya zo da Bluetooth 5.0 wanda high quality ne, da ka buɗe zai saurin connecting da wayarka da sauri, kuma yana iya ganewa. Za ka iya amfani da guda ɗaya ka ajiye ɗayan a ciki, ko kuma za ka iya amfani da duka biyun a lokaci ɗaya. Wani ya amfani da ɗaya, kai ka yi amfani da ɗaya. So at least in kana da budurwa za ku iya sharing, amma kuma caji dole sai dai a haƙura waje ɗaya. So abu dai kamar haka, shin menene abin da kasancewar in kana amfani da irin su AirPod na kamfanin Apple, kana amfani da earbud, so wannan mai sauƙi ne, ₦7,500 ne kacal, ba wai ka yi tsada ba.
Wancan kuwa ana maganar 40,000, dubu da yan kai. So a matsayin kuɗin shi ƙwarai bai yi tsada ba, kuma abubuwan da suke yake yi ƙwarai ba laifi. Za ku iya dubawa ko gani in yayi, amma ni dai ina ganin in za ka siya, ƙwarai wannan ya cancanci kuɗinka. In wannan bidiyo ya amfanar, ka danna like kuma kai subscribing a yayin da baka yi subscribing ba. In kuma dawowa kai, na gode, sai an jima mu haɗu da ku a shiri na gaba. Yanzu ne nake cewa a zauna lafiya, sai an jima.